Alhamdulillahi, muna gode ma Allah mai komai mai kowa. Wato sai wannan aiki kuma na wannan hatimi ɗin. Kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hatimi ne na fannin tsari da dukkanin abin da ake gudu a cikin wata shekara da za a shiga. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da ake tsoro, duk mutumin da yake tsoron wani ya jefe shi ko kuma wani masa sihiri ko kuma makamancin haka, in Allah ya so da idan ya aiwatar da wannan aiki na hatimin nan, zai kalli ga ikon Allah, zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, zai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In Allah ya so da, wato wannan hatimi ana rubuta shi ne daren farkon shekara. Daren farkon shekara ake rubuta shi. Idan aka rubuta shi daren farkon shekara a da farin wata, afwan, wato ba a buƙatar mutum ya haska toci idan zai rubuta shi. Ba a buƙatar a haska kuma idan akwai haske dai a garin haka, to sai a wannan ɗin shi. Ina ɓata ina cewa hasken farin wata. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in Allah ya so da sai a rubuta shi kamar yadda yake ɗin nan cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala. Mutum ya rubuta shi, wa'annan gidaje da suke da wato biyar biyar ɗin nan, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kaman kuri ɗin kenan, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, cikin su zaka buɗe sai ka rubuta sunanka. Zaka buɗe kowane daga ciki sai ka rubuta sunanka, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Shikenan sai ka nannaɗe layar. In ka nannaɗe ta, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi wurdin Fatiha. Za ka yi wurdin Fatiha 111, za ka yi wurdin Li'ilafi 111, za ka yi wurdin Falaki 111, Nasu 111. Alfarmar Sayyidina Rasulullahi, idan ka zo ka Nasi, duk inda ka zo ka, idan ka yi wato faɗa ɗaya, za ka yi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk in ka yi qul a'udhu bin nasi, kana kaiwa ƙarshe in jannatu nasi, za ka yi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A haka za ka aiwata, wato Nasi ita ce za ka yi 111, sannan kuma la haula 111. Ina fata an fahimta, saboda idan ka faɗi na, in ka yi Nasi sannan sai ka faɗi la haula, in ka yi Nasi sai ka yi la haula. Da kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an kammala cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala, sai a yi wato sadaka. Amma wannan laya ɗin za a je a binne ta ne a cikin wannan dare ɗin. Kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba za a binne ta a gida ba, ba za a binne ta a gari ba, an fi buƙatar a je a binne ta jeji. Idan kuma babu jeji, to a je a binne ta da ko anguwa ne inda dai babu mutane sosai. Alfa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda kuma za ta rinka jin hayaniya ba. In Allah ya so da za ka kalli tsari daga wajen Ubangiji subhanahu wataala. Alfa Sayyidina Rasulullahi, a dai wannan shekara da za a shiga, in Allah ya so da duk wanda zai nufo ka da shari, kowane irin shari ne, in Allah ya so da ba zai same ka ba. Sannan kuma daga mutum ya yi niyyar zai maka abu din, Allah zai sanar da shi wato wani abu. Zai kalli lamarin gaba ɗaya dai sai a hankali, shi kanshi ba zai ji daɗi, yanayin rayuwarsa dai yanayin jikinsa sai ya canza. Sannan kuma zai tabbatar da cewa wannan niyyar da ya yi cewa zai maka abu kaza shine ya saka wannan abubuwan da yake ji. To in kuma ya taurin rai yayi ya aikata maka abin, to alfarmar dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai dai kalla abin da zai same sa, in zai ga abin da zai same shi, dan abin zai koma kan shi. In yayi wasa kuma abin sai ya nunku ya nunku, sannan zai koma kan shi. Sannan kuma wannan aiki din, alfarmar Sayyidina Rasulullahi, duk wanda Allah ya bi mai iko ya aiwatar da shi, in Allah ya so da ibdali ne na yankan shakku, wanda idan dai ka riga da kai, alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin wani sihiri da yake jikinka, in Allah ya so da Allah zai warware shi. In Allah ya so da alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai magana na Kadimin Rauhani, don neman ƙarin bayani ga duk wanda wani abu ya shige masa duhu bai fahimta ba, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kira mu daga namba 09019009946, 090190046, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu.
Ga mai neman ƙarin bayani sai ya kira mu ko kuma ya magana daga wasu al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah dai dafa mana, Allah ya datar da mu. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk dai wanda ya samu sai ya ƙoƙari ya sanar da ƴan uwa alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda a samu a amfana. Masha Allah, alhamdulillah, amfani da abin alkhairi. Duk wanda ya samu to ya sanar da ɗan uwan shi. Duk wanda ya samu ya sanar da ɗan uwan shi alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum. Masha.